Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kuma da nake kaina. Bon, jiya, shekaran jiya ko wakacin mun yi live da Kawu Sumaila, inda zamanto akwai wani zamanto batun da zamanto muka ji a cikin lamarin na abin da mu san da shi ba gaskiya. Shi dai mu ci Allah da ya samu dace. Bon, wani ya magana kan cewa ya kamata matasa masu harkar zage-zage da sauransu a samu wata doka wadda zamanto za a aza saboda ta kare wannan harkar rikici da ko wani masu fita da kabilanci da sauransu. Bon, shi Kawu Sumaila ce abu guda zamanto wanda zamanto za a yaƙi da irin wannan abu shine a yaƙi zamanto da talauci kuma da zaman banza ga mutane, surtout ga matasa. Kuma gaskiya in mutane suka yi analysis, haka ne, eh, haka ne. Dole duk wannan abu da kuke gani, yawancin wannan abu ya zamanto rashin aikin yi, ya zamanto talauci shi ke kawo wannan. Wallahi da aka yi kuɗi, idan ƙasa ta ci gaba, wani bai da ma lokacin da zamanto zai tsaye zage ka. Wani bai da lokacin da ma ya zamanto zai ci haika kabilanci a arewa. Eh, in ma kuma irin wannan masu irin wannan abu. Ina fatan kun fahimta. Abu na biyu shine aka zance a ce a fara kama su abin. To abin da zamanto ya jawo wannan hira, inda zamanto babu mu Kawu Sumaila ce akwai kusa ina ne zamanto a cikin Nijar inda zamanto kamata a sa mutum 100 ko nawa na shi aka iske mutum 400 a ciki. Mutum 400 kuma shi kasance da ana musu horon yunwa. Menene horon yunwa? Cewa da mutum 400 za a kullum wuni za a ba su tiya 4 na dawa. To gaskiya wannan mutum gaskiya inda nije shi kai na ɗumi sosai. Shi ce a kusan nan 'yan Nijar ne ke cikin matasa ko dai 'yan ta'adda? To gaskiya an dai 'yan Nijar ne, gaskiya akwai matsala. Horon yunwa mutum 400 kuma inda ya kamata a sa mutum 100. To Allah ya samu dace kuma Allah abin ya ka gyara. Eh, Nijar wato ko ina abin yana son gyara gaskiya sosai. Eh, abin da ya kama magana inda aka ce a san kama zamanto wanda ya zamanto wanda ake samu a cikin ƙasa ke da ire-ire wannan. Ya ce kama matasa ba shine solution ba. A dai fiddo mai zamanto matasa tarma wanda zamanto za su gina rayuwarsu kuma su tashi su hita daga zaman banza. Eh, shi ya kawo wannan. Eh, muna kira da gwamnatin masu albarka. Eh, akwai wani tem ne zamanto da cewa gaskiya Nijar ya kamata mun jima muna kira akan shi. Wato shine harkar ca diplôme. Yau a Nijar zamanto komai ya ce ka takardu, ka diplôme aiki. Pourtant 'yan Nijar zamanto wanda ke aiki ƙasashen waje, yawancin su ba sa zuwa diplôme ko a ba su sani ba. Kuma ƙasashe ya zamanto surtout makwabta Laraba da zamanto da suke aiki a cikin ƙasashen nasu, za su buɗe usine, za su kashe ma usine kuɗi inda usine ɗin kasu ko Nijar babu su. Amma wa'annan da Nijar take ɗauka wanda zamanto bus illiterate, wanda zamanto ba san komai ba, su Laraba suke ɗauka su a cikin wannan usine su koya musu aiki ba tare sun koya musu A bale ko B. Saboda wannan A ko B mu a cikin ƙasashen mu ne a Afirka baka, Afirka noir, muka mai da wannan abu ya zamanto abin karatu. Saboda su Laraba ba su mai da wannan abin karatu ba, kuma su sa suka ci gaba. Ina fatan kun fahimta. A taƙaice idan ka zo ƙasashen waje, abin da ya zamanto babu shi ma a ƙasar ka, bale a ce ƙasa ka kabata. Abin da ya ci gaba ƙasashen waje shi aka ɗauka ɗan Nijar a sa ciki, wanda bai iya karanta ba, bai iya rubuta ba, shi aka ɗauka sa cikin wannan huri inda ya ɓata inda ya gyara har ya iya. Amma ƙasar ka shi a ce ba ka wannan niveau ba, wai ka je kai karatu. Nijar ƙasa ta. To ai duk ƙasar da ta ci gaba ba ta ci gaba da diplôme ba. Shin da ta ci gaba ta ci gaba da diplôme ɗin tura ba? Eh, formation harkar technology, technicien ce. Kuma irin wannan shi abu da ya gani harkar technicien nan baiwa ce, koya mutum ake ita ko bai shiga class shi ya. Muna ƙara kira, ba za mu daina ba, da gwamnatin masu albarka a dibi wannan ka. Nijar tana da matasan da zamanto 80% matasa ne, kuma 70% ma ban zo makaranta ba. To me yasa zaman to ko yaushe ƙasashen Nijar, matasan Nijar, ƙasashen makwabta ne, in aga tana Algeria ga tattu ta kama muna.
Ita ke cin unhwanin matasan Nijar da Libya. Yawancin matasan Nijar inda suke zamanto main d'oeuvre, wanda suke aiki hannu. Ga ta na Algeria ta zaka taka mana. Yawancin ci gaban ta African ne wanda zamanto suke shiga cikin wanda ko diploma ko takardar zama kasa ba su da bale su ga diploma. To da su suka ci gaba, ta ya suka ci gaba shine an magana. Ta ya za a sarrafa matasan da ma ba su katu ba sai aiki a cikin ƙasa? To mu dibi Larabawar suke ba sa da buƙatar diploma. Na wani video bisa wancan shafi nawa, dan Maroke yana ce mina mu a Afirka ta baƙaƙe mu ne ke biɗan wannan diploma. Suka ci su can a gare su babu ruwansu da wani diploma. Suka ce lissufi ke ka zaka a koya ma aiki ko in kaya ka shiga kai bakin shi kenan. Su kware ka ce a abin gana su ba wai diploma ɗinka ba. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya sa zamanto gwamnatin mu duk da zamanto suna ƙoƙari sosai kan kawo ci gaba ci gaba, kuma akwai horin da zamanto matasa ke aiki sosai a cikin ƙasar. Akwai Nijar za ta ɗauki matasan ta aiki gaba ɗaya, wallahi shi ta ma neman ƙasan, neman matasa ma wajen aiki wajen wata ƙasa, saboda me? Yawancin aikin da zamanto adda cikin Nijar. To an ba mu sani ba, yalla lokacin zamanto kuɗin da za zamanto birijan mu abu bai kai ƙarfi a har ɗaukar matasa ko me, Allahu a'lam. Amma wani Nijar akwai kuɗi, eh, tunda ya san gaskiya investissement muna gani, usine usine muna gani. To Allah ya samu dace.
Bon, la famille, la famille, wani video ne karo da shi na Alpha Conde, tsohon shugaban ƙasar Guinea Conakry, wanda an kima kudeta. Discours ɗin shi na baya-baya wanda akan shi ne aka mai kudeta. Wato kamar da na yi muku video kwana baya nake cewa akwai mutane waɗanda suna da wannan buri irin su kori Faransa cikin ƙasashensu, amma babu ƙari. Wannan lokaci abinda suka kasa ganewa, mulki na farar hula bai iya hidda Faransa cikin Afirka, bai iyawa, bai iyawa. Amma da komai yake na da lokaci, da Allah kawo CNSP ya kawo wanga mina na kaca a waɗannan ƙasashe uku da tenin su, sai su gwada cewa ga manufarsu kuma manufar ta zo guda. Bancin duka an koyi Turawa, daga nan ne za a gani wasu ƙasashe su ma sun bullo, manufar suna guda ta gahili gahili. Ko inda suka ba Turawa kai, babu yadda za su yi ne abin na ci musu tuwa gwada. Amma tun daga CNSP ta zo ta gwada ga abin da take so ta yi, kuma ta aikata shi aikace, shi kenan sauran ƙasashe suka zo, kowane yana hitowa ya gwada manufar shi. Ba wannan ne yasa ni zan yi wannan video ba. Mutane masu gwadan cewa Afirka tana da incin kai, tana da incin kai, tana da incin kai, shine wangar discours ne kasan gwada. Tsohon shugaban ƙasa Guinea Conakry Alpha Conde ya ce Afirka suna cewa suna da independent, kama an ba su yancin kansu. Sai dai yawo Majalisar Ɗinkin sai dai yawo, ko in ce Majalisar Ɗinkin Afirka, ya ce Turawa su ne suka finance, su ne suka biya kuɗi aka gina ta, su ne suka yi tsarin abin da suke so a yi cikinta. Ya ce ya ne za ku ce muna kuna da yancin kai? Sala gaba ɗaya ta ciki ta kama taɓi kuma ana dariya. Nan kaga ba shugaban ƙasa Abdulrahman ya ce ba, ba Ibrahim Traore ya ce ba, ba Assimi Goïta ya ce ba. Magana ce ta Guinea Conakry, ba ta da ma alaka da CNSP. Kaga ku wancan lokaci ma yana bi da za a yi shi hidda kanshi, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ya sa aka mai kudeta. Akwai shugaban ne wanda suna da wannan, suna so su yi, amma babu hali. Kamar dai CNSP su zo su yi wanga abun, sai ya zama jiki. Yanzu ba ƙasashe masu anna wanda suna hitowa suna bijirewa, suna cewa su ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, ga abin da za su yi. Akasin da kowa yana jin tsoro. Kayan cika ko da surutu, ku saurari Alpha Conde kayan dawon ida muku magana ta.